Rundunar 'yan sandan jihar Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, domin sun yi wani abin gwaninta wanda lallai ba ko ina ne ake samun jami'an tsaro masu ƙoƙari irin rundunar 'yan sandan jihar Kano ba. Domin yanzu a jihar Kano ba wai maganan mutum mai aikata laifi ba kaɗai ne suke kamawa, a'a, hatta aljani a jihar Kano yanzu in dai ya shiga yana yin aikin ɓarna, to in Allah ya so ya yarda rundunar 'yan sandan jihar Kano za su kama shi. Kamar dai yadda kuke gani, wannan ɗaya daga cikin aljanu ne wanda haka rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke shi. Kuma wannan aljanu an kama su ne su uku, inda suke kiran mutum a waya sai su nuna cewar za su taimake shi kamar dai yadda aka saba. Tunda kun san yanzu mu mutanenmu, musamman Hausawanmu 'yan arewa, mutum ba zai tashi ya nemi sana'a ba. Ko da wani lokaci Allah Allah yake yi ya ga na banza ya ɗauka. Kuma wannan abun wallahi shine babban abin da ke damun mu a arewacin Najeriya. Na farko shine zaka ga mutanenmu akwai raina sana'a, irin ƙaramar sana'a, misali irin tuƙin mashin na haya, a irin tuƙin motar haya, irin shushaina, irin yankan farce. Duk kaga wannan sana'o'i ne ƙanana wanda zaka iya yi cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Allah ya rufa maka asiri. To amma mutanenmu za ka ga kwata-kwata sai ga sun sa girman kai, ba za su irin wannan sana'ar ba. To kuma duk wanda kaga yanzu a rayuwa ya ƙi yin ƙaramar sana'a, shi kuma bai da jarin babbar sana'a, to a ƙarshe zai faɗa irin wannan harkar na damfarar mutane. Domin dai shi wannan aljanin na bogi da 'yan sanda suka kama yana kiran mutane ne sai nuna ma cewar shi tsoho ne kuma zai baka dukiya mai tarin yawa, sannan ya nuna maka cewar a wani lokaci da ya wuce baya, ko sati ɗaya ko wata ɗaya ko shekara, cewar akwai wani tsoho da ya zo wajenka yana neman taimako, sai ka taimake shi ka ba shi wani kuɗi ₦50 ko 100 ko 200. Abin da zai nuna maka kenan. Kai kuma ka ce, ah, lalle kana ganin ka manta. Idan kuma an sara akan gaba, dama ka ɗauki sadaka ƙila sati da ya wuce ko shekara da ya wuce, za ka iya tunawa ka ba wani tsoho sadaka, sai ka ce eh, lalle ko ka san an yi haka. To kaga shi dama wannan munafiki abin da yake so kenan, ka tabbatar mai cewar kana yin sadaka. To daga nan sai amfani da wannan dama ya nuna cewar to yanzu yana son zai taimake ka ne. Ba fa taimakon ka zai ba, wallahi zo yake maka hikimomi, ya maka dubara, in kana da kuɗi a hannunka ya karɓe. Abin da ke faruwa kenan. To wanda suka kirawo, sai Allah ya taimake shi, mutum ne mai ilimi wanda ya san abin da ya kamata. Tunda suka kira shi suka fara ƙoƙarin za su yi mishi wannan wayo, to kuma Allah ya sa yana jihar Kano, bai tsaya wasa ba, kawai sai maza ya je ya ga ma 'yan sanda halin da ake ciki, cewar fa lalle wani mutum ya kira shi kuma ya nuna mai cewa shi aljani ne. Su kuma 'yan sanda ba su yi wata wata ba, inda suka karɓi wannan lambar wayan suka fara gudanar da bincike kamar yadda suka saba. Ikon Allah, sai ga aljani ƙuru-ƙuru an kama shi ya shiga hannu, tare kuma da shi da abokansa, wanda abin lalle ya ba mutane matuƙar mamaki. Wanda mu dai yanzu in ba jihar Kano ba, ba mu taɓa jin an ce yau an kama aljani ba. To amma ikon Allah sai ga shi a jihar Kano an kama aljani ƙuru-ƙuru. To muna roƙon Allah, kamar yadda asirin wannan aljanin ya tonu, duk wani mai ɓarna a ƙasar nan da kuma wanda yake goya musu baya su yi wannan ɓarna, Allah ya tona asirinku. Shin amma ku kuna ganin wannan aljani da aka kama daga baya kuma da ya shiga hannun 'yan sanda sai nuna cewar shi mutum ne fa ba aljani ba, shin wani hukunci kuke ganin ya dace a yi mishi akan irin wannan yaudarar da yake mutane da sunan aljani yana karɓe musu kuɗaɗe?